Malam, ka ambaci ciyarwa, ka tuna min wani abu. Shine za mu rufe wannan darasi da shi. Ban san kiran da za ka yi ma musamman shugabanni ba. Akwai wani abun koyi da mafi yawa 'yan Najeriya suna ta yada shi, cewar sun ga sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin nan, daga hawan shi zuwa yanzu sai sauke kayan abinci na yau da gobe suka dawo kasuwar wasu, ta yadda duk ɗan ƙasa gurgudu zai iya samun abin da zai ci. Kusan shinkafa ana magana bata kai 7,000 ba su ga tsarin su can 'yan Nijar. Mu yanzu kama a Najeriya ba yiwuwa mu shugabannin mu su kwatanta mana irin wannan.
Za a iya sosai. Saudi Arabia nan da muke gani sun rage kuɗin abinci. Malaysia sun rage kuɗin abinci. Ingila sun rage kuɗin abinci. America sun rage kuɗin. Ai ba ƙasar da ba ta rage kuɗin abinci. In ba a rage ba shine sace-sacen da za su yawa. Abinci da ilimi. Ingila dole kowa sai ya yi karatu da kuɗin gwamnati. America su ma akwai makaranta public school da shekarunsa sai kaje dole, ba ga yaro ne a yawo ba. Saudi Arabia haka. To yaushe za mu ci gaba in ya zama albashin da zaka yanzu akwai mai karɓar 10,000. To 10,000 me zai mishi fi sabilillahi? Ya kamata in za a rage kuɗin abinci 10,000 a yi shi yadda mutum a ce mai iyali 10,000 nan za ta ciyar da shi, ta ba shi abin nan kuɗin asibiti, ta mai kuma Da kuɗin makarantarsu duk cikin 10,000 nan, sauran nauyin hukuma ta ɗauke.
Kuɗin makaranta.
Kuma Allah ya yi mu da kuɗi a ƙasar nan. Ƙasashe da yawa suna arziki da Najeriya. An ce yau da Najeriya za ta yanke alaƙa da Ingila, mutum miliyan 1 za su rasa aiki a Ingila.
Daga arzikin Najeriya.
Daga arzikin Najeriya. Mu ne muke ɗauke da su fa. Yanzu China gashi sai kuɗi take da mu. To maimakon mu yi kuɗi, wasu kuɗi da mu, me yasa ba za mu taimaka a cire mutane daga talauci ba? Maimakon koyin manya-manyan hanyoyi, mu koma hawan jaki, amma mai ƴaƴan muna da ilimi ya fi muna.
Na da mahau motoci bayan ba abinci, babu makaratu, ba lafiya.
Masu yawa.